Assalamu alaikum masoya Annabi, kamar yadda kuke gani kuna tare da Jama'atu Media and the Publication Kano State, wanda a wannan lokaci muna tare da Alhaji Ibrahim Autan Sidi, wato sarkin sha'iran Jama'atu Ahbabu Rasulillahi na jihar Kano, wanda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci ya shigo cikin wannan shiri namu, wanda insha Allahu za mu yi sharhi akan ƙasida wadda ya yi ta Sayyida Fadima kamar yadda kuke gani. Masoyin Annabi, muna maka barka da zuwa gidan wannan TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci.
Na'am, to masoya Annabi, kamar yadda muka gaya muku muna tare da Alhaji Ibrahim Autan Sidi, kuma masoyin Annabi, da farko dai za mu so mu ji ƙasidu nawa aka yi wa Sayyida Fadima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A taƙaice dai daga fara ƙasiduna zuwa yanzu Allah ya azurta ni da yi wa Sayyida Fadima alaihi salam ƙasidu ɗaiɗai har guda huɗu, wanda akwai ta farkon ƙasida da na fara yi shine Sayyida mai darajoji. Mai darajoji. Daga baya kuma na kuma yi mata wata ƙasida mai suna Sayyida Ƙasaitacciya. Sannan ta ukunta kuma na kuma yi mata wata ƙasida mai taken Yanana. Ita ce kusan ta uku kenan. Ta ƙarshe kuma wacce ne a kwanan nan ita ce wacce ake kiranta da suna Sayyida Batula. To kusan dai wannan su ne a taƙaicen taƙaicewa ƙasidun da Allah ya azurta ni da yi wa Sayyida Fadima alaihi salam.
Na'am, masoyin Annabi, to za mu yi magana ne akan wannan ta ƙarshen da aka yi. Kusan masoya Annabi sun saurare ta kuma sun ji irin yadda aka zuba baitoci akan girma da kuma isa ta Sayyida Fadima. Akwai wasu baitoci waƴanda ka zuba a ciki wanda duk masoyi in ya ji su zai ƙara farantuwa sosai da sosai. A masoyin Annabi, a cikinsu wane baiti za a yi mana a cikin ƙasida saboda a san lallai wanda ma bai saurare ta ba ya je ya neme ta?
Na'am. To alhamdulillah, lallai akwai baituka da dama wanda ni kaina nakan ji daɗin su yayin da nake rera wannan, kuma sukan taɓa raina da kyan gaske. Kamar irin wannan baitin: Annabi in ta zo sai ya miƙe, santali dirarren nan miƙaƙƙe. Isar ta sa na ce za na waƙe, girman isar da ba a yi wa ɗungushe Fadima. Sallallahu alaihi salam. To wannan yana daga cikin baituka da ni kaina nake jin daɗin su. Da kuma irin wannan baitin: aljanna in ta so sai ta bayar, na ji cikin ɗiyan ta sun bayar, ko daga nan mai ƙin kikin kayar, kayan babakin isa ki bayar Fadima.
Na'am, masoyan Annabi, kusan akwai mutane da dama wanda idan sun ji mutum yana yabon Sayyida Fadima suna ɗaukar sa da wasu manufofi daban. To kai wane shauƙi ne ko kuma wata sha'awa ce ta sa ka yin yabo ga Sayyida Fadima har kai ƙasida ba ɗaya ba ba biyu har guda huɗu?
Na'am. To alhamdulillahi, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama masu kallon mu da sauraron mu, kusan gaskiya kamar yadda al'umma ta sani, masoya na duniya baki ɗaya, majoritin yabon mun fi karkatar da shi ne ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inda kuma shi ma sai wanda baya bibiyan mu zai ji mukan ɗauki gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya bayan ɗaya. Wato ana ji irin yabo ga Sayyidi Abdullahi, wato farin uba kenan, mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Haka zalika wata naka ji mu ɗauke da waƙar Sayyida Fadima, mai babban ɗaki kenan, radiyallahu ta'ala anha wa qaddasallahu sirraha. Ita ma mukan ɗauki yabanta mu yi a irin matsayinta. Wata rana ka ji mu ko mun faɗa kogin su ashabu Rasulullahi.
Eh, dama an san ka.
Yau to shi ma mukan shiga, eh, insha Allah mu iyo a ciki. Da haka Sayyida Fadima shi ma akan ji mu da kasidunta. Domin ko ba don komai ba, duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka gan shi matacce ne a cikin san ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
An fuskance ni?
Na'am.
Sai dai wala Allah ko a ce a masu yabo ka ce a ce an fi yabon annabi. Dama kuma shine majority, shine kuma a'ala, shine a'alal a'ali.
Shine Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ayat Qur'ani take faɗa mana cewa litu'minu billahi wa rasulihi, ta ce maka wa tu'azziruhu wa tuwqiruhu.
Na'am.
Shi a haƙƙin Allah kawai a girmama manzon Allah akan ba ma shi.
Na'am.
Dan haka zalika a haƙƙi na annabi sallallahu alaihi kuma shi ma an ka girmama annabi to ka girmama masa ƴaƴansa duk abin da idan gance shi.
Shine cikakkiyar soyayya.
Wannan shine cikakkiyar soyayya.
Na'am.
Wanda kuma zan ƙara maka ahalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama su idan yana zama dole su yaban su ba wai kamar yadda na faɗa a baya ce sunna ko farilla, su inda wajibi wajibul wujubi ne ma.
Na'am. Gaskiya
Ko dan wani hadisi ƙwaya ɗaya na fiyen halitta sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ahalu baiti kasafi na tunuhu marraki bahana ja wa man taraka halaka.
Na'am.
Su ƴaƴan gidana kamar jirgin annabi Nuhu suke, wanda ya shiga ya tsira, wanda kuma ya basu ya halaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka fuskance ni ai?
Na'am.
Saboda haka akwai kuma hadisai barkatai da duk wanda kaga mun ɗauka mun yaba muna da hujja ga gamsa ƙaƙƙarfa ta sa muka ga ya cancanta mu yaba masa a bisa wannan hujjar.
Na'am.
Da haka wannan dalilai akwai dalilai da barkatai da sa muke yaban ga ahalin annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da Soyayya ga annabi da kuma raɓo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya. Ma'ana dai soyayya ga annabin. Kuma da garin raɓuwarsu da annabin. Na'am.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Na'am.
Wannan shine ainihin abin da isa muke yabo ga ahlul baiti.
Na'am.
Da haka ba mai shiga bane dama a cikin muke.
Gaskiya ne.
Bare kuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya annabi.
Kamar yadda 'yan uwa masoya annabi muka faɗa, mun saurari sharhi akan ƙasida ta Sayyida Fadima, wanda a yau muka kasance da Alhaji Ibrahim Autan Sidi, sarkin sha'irai na Jama'a ta Hababu Rasulullahi na jihar Kano. Wannan hira ta zo muku daga Jama'atu Media and Publication Kano State, ƙarƙashin jagorancin Ciyaman Malam Mahmud da kuma Malam Ali Mariri da sauran 'yan uwa masoya Annabi. Muna godiya, ni Nazifi Nasiru ɗan jaridar ma'aiki da na gabatar nake cewa assalamu alaikum. Sai annabi.